Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanatan mai wakiltar Yobe ta Arewa. Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar APC, Sanata Kabir Gaya, ya amince da kayan da ya sha a wajen ɗan takarar yankin a jam'iyyar NNPP, Abdulrahman Kawu Sumaila. A jamhuriyar Nijar a wannan Litinin ɗin, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago 14 ne suka tsunduma cikin yajin aiki na kwanaki 2. To ni ne Amar Wakili Shanunu da zai karanto labaran na wannan lokaci. Dan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar APC, Sanata Kabir Ibrahim Gaya, ya amince da kayan da ya sha a wajen ɗan takarar yankin a jam'iyyar NNPP, Abdulrahman Kawu Sumaila. Kabir Gaya a wani saƙon murya da ya aike wa manema labarai ya ce ya gamsu da yadda zaɓen ya gudana kuma ya aminta da sakamakon da hukumar zaɓe ta sanar. Sakamakon da hukumar zaɓen ta fitar ya nuna cewa Abdulrahman Kawu Sumaila na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'u 300,857, yayin da Sanata Kabiru Gaya ya samu ƙuri'u 192,518. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana shugaban majalisar dattawa Ahmad Ibrahim Lawan a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Yobe ta Arewa. Baturiyar zaɓe ta yankin Yobe ta Arewa, Farfesa Omolola Adeloje daga Jami'ar Tarayya da ke Gashuwa a ƙaramar hukumar Bade ce ta sanar da hakan a yau. Ta ce Ahmad Lawal, ɗan takarar jam'iyyar APC, ya samu ƙuri'u 91,318, wanda lallasa ɗan takarar jam'iyyar PDP Ilu Alhaji Bello, wanda ya samu ƙuri'u 22,849. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya yi kira ga al'umman jihar Lagos da su kwantar da hankalinsu, musamman ganin cewa ya gaza samun ƙuri'u mafi rinjaye a jihar sa ta Lagos. Tinubu yana magana ne domin mai da martani kan rashin nasarar da ya yi a jihar ta Lagos a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar a jihar. Ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi rinjaye da ƙuri'u 582,454. To yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta a nan Kano ke ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na matakin ƙananan hukumomi, wakilin jam'iyyar NNPP ya koka dangane da rashin gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Jam'iyyar NNPP ta zargi ɗan majalisar wakilai na yankin kuma ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar APC tilasta hana gudanar da zaɓe tare da saka baturen zaɓen rubuta sakamakon zaɓen. Tun a daren jiya dambarwar ta fara a ɗakin tattar sakamakon zaɓe na shalkwatar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, wanda jam'iyyar NNPP ta zargi cewa ba a gudanar da zaɓe ba kwata-kwata baya ga hallaka mutane da aka yi a yankunan. A ƙetare jamhuriyar Nijar a wannan Litinin, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago 14 na UAS ne suka tsunduma cikin yajin aiki na kwanaki 2, inda suke nema da gwamnati ta biya musu wasu bukatu da suka tambaya, wanda suka ce tun shekara ta 2012 aka ɗauko musu alkawari amma babu cikawa. Hakan kuma ya biyo bayan wani yajin aiki na kwanaki 2 da ƙungiyar ITN da aiwatar a ƙarshen watan Janairun da ya gabata. Za a iya cewa yajin aiki na kwanaki 2 daga mayar waɗannan ƙungiyoyi suka kira ya samu karɓuwa a wasu fannoni na ma'aikata da suke ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi. Sai dai kuma wasu ɓangarori da ke ƙarƙashin wannan ƙungiyar ƙwadago ta CDTN da ita ba ta kira yajin aikin ba na yin nasu aikin. To ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, a Maroki da Shanunu nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar wasu labaran.